Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal, wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Allah ya sanya albarka. Ni ne zan nemi gafarar ku Hajiya. Tun a gidan duniya Allah ya nuna min illar haramcin cin gado. Duk abin da na sanya hannuna a kai baya albarka. Yanzu haka na yi nadama da dana sani, don Allah ku yafe ni, ku yafe ni Hajiya. Daidai lokacin da Dalal ta fito daga kicin ita da Anty Nani ta tare da su. Tare da su suka yi, kowanne yana hawaye. Uncle Samir ya riƙo hannun Dalal yana sharce hawayensa da ke zuba kamar famfo. Daughter, ki yafe min, na cuce ki, na danne miki haƙƙi. Kuɗi sun rufe min idanu, na manta da mahimmancin zumunta. Na yanke ta hanyar handamar dukiyarki. Don Allah ki yafe min. Yadda yake kuka ne ya sanya Dalal hawayen, ita ma ta zauna kusa da shi tana ba shi haƙuri ita ma. Komai ya wuce Uncle Sam, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allahumma amin. Haka dai ranar ta ƙare suna tausasar zuciyoyin junansu. Kwanan su Ummi 3 a Lagos suka shirya suka bi jirgin suka wuce Abuja. Dalal ta yafa ɗan mayafinta a kan riga da siket ɗin kayan jikinta. Ya yi ƙanƙanta ya ci saka wancan. Cewar Ummi ta bi kayan jikin Dalal da kallo da ke sanye cikin riga da siket, riga mai dogon hannu. Ummi, na ga hannun dogo ne, ba na son musu, sauya ki saka wancan. Cirewa ta ta ɗauko babban ta yafa, zuciyarta na mamakin dalilin da ya sa Ummi ta ce ta canza shi. Haka suka yi wa Anty Nani sallama, Uncle Sam da kansa ya kai su har airport. Jirgi ya ɗaga da su zuwa Abuja gidan Anty Hafsatu. Su biyun suka tsaya cirko-cirko, tamkar sun haɗiyi muciya. Bayan fitar mahaifin nasu, jiki a sanyaye suka nufi sashen Hajiya Maimunatu, mahaifiyarsu. Tana zaune a falo, Hadiza Lona ya rufa mata kitso, suka shiga bakinsu ɗauke da sallama. Wa alaikus salam, biyu kyautar Allah. Na gode mazan fama, daga ina haka? Cewar Hadizalo tana ɗaga hannu alamar jinjina. Mamma, barka da rana, anti barka da rana, barka auta. Barkanmu, Hafizullah, yau kai ne cikin manyan kaya? Cewar Hadizalo tana tsokanar Hafizullahi. Shi dai murmushi yayi kawai. Habibullah kuwa gaba ɗaya tamkar an zare masa cakwaikwayar bakinsa. Ya zabga tagumi yana kallon bango. Habibullah, me ke faruwa ne? Suka shiga tambayarsa, shiru kake ji. Da alama bai ma san suna yi ba, ya sake sauke ajiyar zuciya yana jijjiga kai. Hafizullah, me ke faruwa da Habibullah? Abin da zai hana Habibullah yin shiru ai babba ne, me ya faru? Hadizalo ta shiga tambayar Hafizullah cikin damuwa, wanda shi ɗin ma dauriya kawai yake. Anti ban sani ba, na ji dai yana cewa baba a fasa aurensa. Kibiya ta suɓuce ta faɗa a hannun Hadizalo, ta miƙe tana dafe ƙirji, ban gane ba, me yasa? Habibullah ya sake jan wata ajiyar zuciya yana sosa ƙeyarsa. Mamma, anti, ina yininku? Hadizalo ta koma ta zauna tana murmushi. Alhamdulillah, wasa kuke ko? Habibullah ya girgiza kai kafin ya ce a wajen baba na tarar da shi, da alama shi ma zuwa ya akan a fasa nasa auren. Habibullah ya karasa faɗa yana kallon Hafizullahi. Hajiya Maimuna ta mai da ɗan kwalinta tana kallon su duka. Idan wasa ne wannan, gara ku daina. Da gaske ne? Hafizullah ya faɗa yana kallon Habibullah. Akan wani dalilin to? Mamma, ni na gano ba son ta nake da aure ba wallahi. Ni na kasance mai son mallakar abin da nake ƙauna. Ba na tsayawa na yi wani bincike ko akasinsa. Sai daga baya na fara istihara ina mai neman zaɓin Allah. Saboda ita kanta yarinyar mamma ba sona take yi ba, shaƙuwa ce kawai a tsakaninmu. Da ke ni ɗin gara ne, sai na ɗauka soyayya ce. Habibullah ya faɗa cikin ƙarshen gaskiyarsa. To kai kuma fa Hafizullahi, cewar Anta Hadizalo. Dan ita Hajiya Maimuna ta ma kasa cewa komai. Kamar yadda ya faɗa, ni ma ba son juna muke ba. Hadizalo ta rabka salati tana sallallami. Wai shin haɗa baki kuka yi ko kuwa labari ne ƙagagge? Anti da gaske ne, cewar Habibullah ya sake cewa. Amma Habibullah, me yasa ka fasa naka bayan kana son Dr. Nabila? Ajiyar zuciya Hafizullah ya sauke kafin ya ce labarin yana da tsawo. Yana da tsawo ko? Cewar Attorney General.
Da ya shiga falon a lokacin. Sallama yayi yana bin su Hafizullah da kallon kun kyauta. Alhaji sannu da zuwa, yauwa Maimunatu. Nan duk suka shiga gaishe shi ya amsa baki ɗaya kai tsaye ya wuce falonsa da ke sashen. Hajiya Maimunatu ta bi bayansa da ruwa da lemo, sannu Maimunatu, yauwa Alhaji. Kin ji abin da sakarkarin nan suka yi ko? Yanzu Hadizalo ke tambayar su. Ganin yadda Habibullah ya shiru yau ba 'yar maganar nan. Nan Alhaji Saifuddin ya shiga gaggayawa Hajiya Maimuna komai kamar yadda Dr. Hashim ya sanar masa da kuma ɓangaren Habibullahi da Dalal. Ya fayyace mata komai ya ƙarƙare da ni dai na yanke hukuncin da nake kyautata zaton shine mafificin alkhairi. Na ɗaura auren Habibullahi da Dr. Nabila. Sai Hafizullah da Dalal. Alhaji, ba matsala hakan bisa yadda komai ya juya? Kamar musayar zuciya ko? To kusan haka ne, domin idan kika auna abin a mizanin hankali, za ki ga abin da ya dace a yin kenan. Dama tun fil azal Hafizullah na so bawa Dalal saboda halinsu ya kusan zuwa ɗaya. Sai kuma na ji wai Habibullah ne ke neman ta. Sai na bar maganar domin shi da shi duk abu ɗaya ne. Haka ne, to Allah ya tabbatar da alkhairi, amin ya rabbi. Haka dai suka ci gaba da magana yadda tsare-tsaren zai kasance. Nan Alhaji ya kira Hajiya Binta da Hajiya Ikilima a waya suka zo falon. Ya sake gaya musu abin da ya yanke kan ɗaura auren su Habibullah da ya ɗaura tare da ɗoriyar su yi shiru kada wanda ya sanar wa su Habibullah wa aka ɗaura musu. Bayan fitar Hajiya Ikilima, Alhaji Saifuddin ya fito shi ma daga falon. Hajiya Maimunatu na biye da shi a baya. Ya kalli su Hafizullahi ya zabga musu kallo yana mai karkaɗa yatsansa a kansa alamar gargaɗi. Kuma tun da kun nuna ko kun isa da kanku, ku ne masu zartar da hukunci a sanda kuka so ko? Ku san da sani na karɓi roƙon da kuka yi na aura muku wasu. Na karɓi roƙon da kuka yi na aura muku wasu. Kowanne ƙorafinsa ya karɓi domin an ma gama ɗaura auren yanzu haka daga wajen gama ɗaurin auren nake. 5 ga watan sabon watan da za mu shiga da yardar Allah, ku kwana da sanin akwai liyafar cin abincin da za a yi. Kwa iya gayyatar abokananku su halarta. Yana gama magana ya saka kai ya yi ficewarsa, ya bar su Hafizullah da mamakin kalaman ɗaurin auren da aka yi musu, da wasu daban da ba su tsammata ba. Mamma, wa aka ɗaura min? Habibullah, me yasa baka tambaye shi ba? Ni kaina ban da masaniyar ɗaurin auren. Ashe ka toɓarar da kuka tafka kenan? To Allah ya sanya alkhairi a sabuwar rayuwar da za ku tsinci kanku. Hafizullah dai ya daskare a zaune. Hajiya Maimunatu ta haye sama da sauri, gudun kar ta yi suɓutar baki ta sanar musu. Hadiza ta bi ta don ƙarasa mata kitson da ba su kammala ba, tashi ya shige ɗakinsa. Habibullah ya bi bayansa, dukkaninsu suka zube a kan gado. Hafizullah ya sauke ajiyar zuciya ya fi a ƙirga. What a new world. Hafizullah ya faɗa a hankali yana cizon leɓɓansa. Wai me yasa ka fasa auren Dr. Nabila? Ba ta da wani aibu ne a tunanina. Ba za ka gane ba brother. Kana ji? Ina roƙon abin da zan faɗa maka yanzu ba za ka ƙullace ni ba. Ka yi wa zancen kyakkyawar fahimta, ina jin ka. Dan Hafizullahi ya shaida wa Habibullah komai tun daga ranar da ya fara tozali da Dalal har zuwa sanda ya nemi Baba da a fasa aurensa. Ya janyo ɗan akwatin da ke ɗauke da zanen fuskar Dalal da ribon ɗinta. Habibullahi ya shiru yana kallon Hafizullah har ya ƙarasa. Yanzu kai brother da wannan babban zancen kake ɓoyewa, amma fa na gaishe ka, kai banda sokancinka ko soyayya da gaske muke da ita ai ka taka min birki ballantana. Kuma ka yi wauta bros, da har za ka ɓata kanka don ta ɗauka kai ɗin baka da halayya mai kyau. Kana tunanin hakan da kai zai sa ta so ni ne a baya? Ba ma wannan ba, dubi ciwon ka bros. Yanzu brother misali a ce na auri Dalal sai Allah ya karɓi raina. A ganin ka wa ya fi cancanta ya aure ta wanda zai riƙe ta tsakani da Allah? A hankali Hafizullah ya ce ni, to ka gani kuma wallahi Dalal ko da a ce duk haka bata so ba, tana so na ina son ta misali, ka san Allah rabo zai iya kasancewa ko an taru za a ɗaura auren a fasa da ni a ɗaura da kai. Ka yi wauta da har kake tunanin za ka soci kanka don sadaukar min da ita, wait, amma fa an gaida Nabila da ta biye maka kuka shirya komai. Ba yadda za ta yi ne na yi ta roƙonta kafin ta yarda. Za ta iya, ai ita ma na lura akwai barkwanci. Ba laifi kam, ni kuma fi dacewa wallahi. To bakin alƙalami ya riga da ya bushe, ni da kai yanzu duk akwai ɗaurin aure a kanmu. Kowa aka aura mun oho. Habibullah ya ƙarasa faɗa yana girgiza kai. Hafizullahi ya ɗan yi murmushi hannunsa riƙe da fuskar zanen Dalal da ya zana.
Kakka yaga mana, ka bar komai. Ai da wannan da kuma Nabila. Kakka yaga mana, ka bar komai ai. Da wannan da kuma Nabila su kaɗai ne za su wanke ka wajen Dalal. Ka ga gaskiya ya kamata ka nemi gafararta, ni ma haka duk da na san ita taimakar ta ma na yi. Haka dai suka yi ta tofa albarkacin bakinsu, kowanne yana jajantawa kansa bisa sabuwar rayuwar da suka jefa kansu. Dr. Nabila na zaune a kan kujera, dawowar ta kenan daga asibiti, ta gaji tikis. Mahaifin nata ya shigo hannunsa ɗauke da wasu ledoji. Tana ganin sa ta ɗashe baki. Abi, thank you. Da aka yi me fa? Hutun da ka bani Abi, na gode sosai, wallahi dama kwana 2 ina buƙatar hutu. Dr. Hashim ya dariya yana kallon ta, mahaifiyarki bata gaya miki ba me? To da ke da Hafizullah da kuka tafka katoɓarar da shi ɗayan tagwansa Habibullah da ɗaya duk an fasa auren naku. Amma kowannenku an sauya mishi wani mijin daban. Su ma mazan an ba su wasu matan da suka dace da su, saboda haka hutun da na baki na gyare-gyare da zaki ne, jibi za a kawo kayan lefen. Ba sai an yi wani shagalin biki ba kamar yadda ba kya ra'ayi a baya. 6 ga watan sabon watan gobe da yardar Allah za ki tare a gidan mijinki. Nabila ta zube a kan gwiwoyinta cikin rawar baki da jiki ta ce, Abi, wasa kake yi min ko? Na taɓa miki wani wasa da ya shige da haka? Baka taɓa ba Abi. Yawwa. Kin ga goro da alawoyi ma za a rarraba wa maƙota da sauransu. Ina fatan za ki biyayya ki kuma karɓi yadda ƙaddarar ta zo miki. Za ta yi magana kenan kuka ya kubuce mata, ta tafi ɗaki da sauri tana kuka sosai. Sai da ta yi mai isar da tukun sannan ta kira Hafizullah tana gaya masa. Nan shi ma yake shaida mata ba ita kaɗai aka ɗaura wa auren dolen ba, shi ma da tagonsa duk an musu. Ya ba ta haƙuri sosai da mata addu'ar Allah ya sanya alkhairi a sabuwar rayuwar da za ta buɗe shafi. Haka dai abubuwa suka yi ta kasancewa. Ranar da su Ummi suka dawo suka tarar da lefen Dalal, ita ma Nabilan an kai mata nata. Lefe ya yi, komai ya ji alhamdulillah. Nan Ummi take shaidawa Dalal ɗin warwarar auren da aka yi ita da Habibullah. Warwarar auren da aka yi ita da Habibullah. Amma Alhaji Saifuddin ya zaɓa mata wani mijin har an ɗaura aure ma. Haƙiƙa Dalal ta shiga ɗimuwa, ta rasa wanda za ta kira. Sai Muhsin ɗin Anta Hafsatu, shi ma yake shaida mata mahaifiyar tasu da ƙawarta Hajiya Nene sun tsaida maganar aurensa da Nadiya. A da baya son ta, amma bayan an riga da an yanke maganar da ya bar wa Allah zaɓi, sai ya ji soyayyar Nadiya na kwarara a zuciyarsa kamar ruwa. Thursday, 5 April. Hafizullahi ya ƙarasa zura babbar riga. A kan riga da wandon jikinsa kalar royal blue. Ba kaɗan ba ya yi kyau ƙwarai matuƙa. Ya bi lungu da saƙo na jikinsa yana feshe shi da turare. Habibullah na daga kan gado yana ɗaukar kansa a waya. Hafizullah ya juya ya kalle shi yana yamutsa fuska. Sai zumuɗi kake. A, ka ji ka da wata magana bambara kwai. To zan kashe kaina ne? Ya zan yi banda na haƙura? Aure ne an riga da an yi, kuma ka san har gaban abada wannan auren ba mu isa mu yanke su ba. Hafizullah ya sauke ajiyar zuciya yana girgiza kai. Ina tsoron Thursday ne. Sanda na ga Dalal a karo na biyu a Abuja da na uku a nan sanda muka je ɗauko ta a airport da kai. Duk dai wasu moment da za su wargaza lissafi na ranar Thursday. Ranar Thursday suke ta zuwa. Habibullah ya tunzure da dariya yana zura baƙar safarsa. Ƙasan kasa na tuno sanda na ce maka ita ce budurwata. Wallahi na yi wauta, haka kawai ban auna ba, ban auna na tace ba, sama ta ga na cewa 'yar mutane ina son ta. Muna ɗan zumuncinmu na yaya da ƙanwa. Ya ƙarasa faɗa yana sakin siririn tsaki a karo na ba adadi. Hafizullah ya shiga dariya har da riƙe ciki. Ya kamata mu nemi yafiyarta. Ni ya kamata da nema Hafizullah. Saboda kai duk abin da ka aikata don ƙara kusancinmu da ita ne, zan je har gidanta. Ko na zana mata message na bata haƙuri, amma ba wai yanzu ba, sai ta wuce, ta huta a gidanta. Hafizullah dai ya daure ne kawai, amma san baya son a ɗauko maganarta. Dalal ɗinsa da ya sadaukar wa ƙaunarsa da zuciyarsa baki ɗaya, ita ce aka ɗaura wa aure da wani ba shi ba. Da wannan tunanin Na'im ya kira suka wuce wajen rantsatsiyar liyafar da mahaifinsu ya shirya. An ci an sha an yi hani'an. Dalal da Nabila kowannensu ya sha gyaran jiki, musamman na Dalal da ta yi na kamfanin turaren Yalwa Incense and more. Jikinta ya yi kyau ga laushi tamkar na jarirai. Ƙamshi sai tashi yake daga jikinta, ambaliyar hawaye na kwarara daga idanunta. An ɗaura mata auren wanda ba ta sani ba, shi ma bai san ta ba. Ranar Laraba da daddare aka kai amaren gidajensu da ke unguwa ɗaya amma layi kowanne da nasa. Attorney General da kansa ya shirya komai according to his taste. Gidaje sun tsaru, komai ya dace da mazauninsa, kitchen cabinet da kayan gida da abaya da suka zaɓa duk shi ya zuba musu. Ya ƙara da wasu sai da dare ya ɗan ja bayan 8 angwaye suka soma shirin zuwa gidajensu. Kowanne fuskarsa ga ta nan ne, kadaran kada ham, musamman ma Habibullah da zuciyarsa ke kisima masa anya ba Haira aka aura masa ba. Wata 'yar budurwa mai tallan alala da ke Sandamu. Hafizullah duk da ɓacin ran da ke cinsa sai da ya dara. Ya riƙe cikinsa yana kallon Habibullah da ya riƙe kan sitiyari. Me yasa ka ce haka, bros? Allah da gaske. Look, a wajen cin abincin nan wa kaji yana gaya mana sunayen amaren? Sannan ba wani shagalin biki ba ko ba komai, sai 'yan Sandamu da suka tuƙaƙo kamar me. Ai da 'yan garin nan ne za a yi taron bikin gidajen amare, amma daga ji Haira aka aura min saboda ban ma ganta cikin waɗanda suka zo ba. Kai kuma ina kyautata zaton ƙanwar Tsahare aka baka wannan ramma ɗin. Ka tuno sanda a Sandamu yawu ya shiga Jalala da ta ganka, aka ce duk ta kore samarinta a kanka. Hafizullah ya ja tsaki yana girgiza kai, astagfirullah, ba raina ta ne ba, amma ya za a aura min wata ramma saboda me, akan me? Habibullah ya kunna motar suka fara tafiya yana magana, Allah kuwa za ka ci na gaya maka idan na sauka sai ka wuce, shi yasa ba wanda na faɗa wa cikin abokaina, idan na koma aiki zan gaya musu auren dole ne. Hafizullah ya saki dariya yana girgiza kai, no, ni za ka ajiye kai kuma ka wuce? Okay, fine. Hakan kuwa aka yi, Habibullah ya wuce ya kai Hafizullah gidansa, shi kuma Habibullah ya wuce nasa, gaba ɗaya idanunsa Haira suke hango masa, yarinyar nan ƙazama mai warin hammata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.